أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun wannan littafi namu na Ahadari, littafi mai albarka, shine inda za mu tashi. Su'al, tambaya: ma hukuman nasiya fardan aw sunnatan aw lum'atan? Menene hukuncin wanda ya mance farilla cikin arwallashi, aw sunnatan, ko ya mance sunna, aw lum'atan, ko ya mance lum'a? Menene hukuncin shi? Amsa ita ce: wa man nasiya fardan, wanda ya mance farilla, min a'dha'ihi, daga gaban shi na arwalla, fa in tazakkarahu, in ya tuna, bil qurbi, kusa, fa'alahu wa ma ba'dahu, ya aikata shi da abin da bayan shi. Wa in tala, in ko abin yayi tsawo, fa'alahu wahdahu, ya aikata shi shi kadai. Misali, mutum yana arwalla sai ya manta bai wanke huska ba, ya wanke zira'in shi na dama, hannun shi na dama, ya wanke na hauni, ya shahi kai, sai ya tuna ai bai wanke huska ba. To yanzu ya dawo ya wanke huskan. Bayan ya wanke huskan, ya sake wanke hannun shi na dama da ya wanke, ya sake wanke hannun hauni, sannan ya tafi ga shawon kai ya ci gaba da arwallar shi. Kenan ya tuna shi bil qurbi, kusa kenan. Wa in ɗala, in abin ya yi tsawo, fa'alahu wahdahu, ya aikata shi kadai. Wato bai tuna ba sai da ya gama arwalla. Ya gama arwalla sai ya tuna ashe bai wanke huska ba. To yanzu ya wanke huska ita kadai, tunda ya riga ya yi arwalla ya gama. Wa adama salla qablahu, in har yayi sallah ne, yayi sallah ya gama, sai ya tuna ashe ga arwallar ga bai wanke huska ba, ko bai wanke wuyan hannun shi ba na hauni ko na dama, bayan har yayi sallah ya gama, to ya sake ya wanke wurin nan, ya sake sallah, ya wanke shi shi kadai, ya sake sallah. Ma hukumuhu in taraka sunnatan? To menene hukuncin shi in ya bar sunna? Ya bar sunna, me hukunci? Yanzu can mun shi ya bar farilla, mun shi abin da hukunci. To yanzu sunna ya bari, kamar ya bar shaƙa ruwa ko kurkuren baki. Jawabu, amsa: wa in taraka sunnatan, in ya bar sunna, fa'alha, ya aikata ta, wala idu sala, bai sake sallah. Mutum ya bar kurkuren baki ko shaƙa ruwa, to in ya tuna ya gama arwala ya tuna, to ya shaƙa ruwan ko ya kurkure bakin. In har ya yi sallah ya gama ya tuna bai shaƙa ruwa ba ko bai kurkure baki ba, to yanzu ya kurkure bakin ko ya shaƙa ruwan, ha wato don gaba, amma sallah ba sai ya sake ba. Wala idu sallah, bai sake sallah. Wa ma hukumuhu? To menene hukuncin shi in nasiya lum'atan, in ya manta lum'a? Abinda an lum'a shine wani wuri mutum ya yi arwala gama, sai ya zama ya bar wani wuri inda bai samu arwala ba, inda bai samu wanki ba. Mahi yawa an yi samun wannan ga kafa, wajen wanke kafa sai mutum ya zama wani wuri bai samu ruwa ba, to shine lum'a. To me hukuncin shi in ya bar wani wannan wuri? Wa man nasiya lum'atan, shine amsa, wanda ya manta lum'a, gasalaha, ya wanke lum'an nan, wahada ha, ita kadai, biniyatin, yayi niyyar wanke a wurin nan, in farilla ne, yin sunna, yayi niyya ga zuciyar shi zai wanke wannan wuri, farilla ne ko sunna. Wa ma hukumuhu in salla qabla zalika? To me hukunci in yayi sallah kahin haka? Amsa ita ce: wa in salla qabla zalika a'ada, in yayi sallah kahin ya ga lum'an nan ya wanke ta, to ya gani ya wanke bayan yayi sallah, to ya sake sallah, amma tare da sanin lum'an nan in ya zama wurin farilla ne take, to yanzu ya wanke ta ya sake sallah. Amma in wurin sunna ne take, to ya wanke ta ba sai ya sake sallah ba. Kamar misalin da muka kawo, mutum bai shahi kunne ba, bai shahi kunne ba da cikin arwallar shi, bai shahon kunne ba. To bayan ya gama arwalla ya tuna, to ya shahi kunnen shi kadai. Yanzu bai tuna ba sai har bayan ya yi sallah ya tuna ashe bai shahi kunne ba, to ya shahi kunnuwan nashi saboda gaba Amma ba zai sake sallah ba, saboda abin nan da ya bari sunna ne, bai kai ya bata mai sallah ba. Amma in farilla ne, bayan ya wanke lum'ar ya sake sallah, in har ya riga ya yi sallah ko da ya gani. Ina fatan mun gane. Tambaya ta gaba: hal yarji'u ila idza tazakkara al-madmadata wal istinshaqa ba'da an shara'a fil wajhi? Hal yarji'u, shin yana dawowa, idza tazakkara al-madmada, idan ya tuna kurkuren baki, wal istinshaqa, ko shaka ruwa, ba'da an shara'a fil wajhi, bayan ya shiga cikin huska ya tuna bai kurkure baki, bai shaka ruwa ba, shin yana sake wankin huska ya dawo ya kurkure baki ko ya shaka ruwa? Wannan tambaya ce. Amsa ita ce: wa man tazakkara al-madmadata, wanda ya tuna kurkuren baki, ya tuna bai kurkure bakin shi ba, wal istinshaqa, ko shaka ruwa, ya tuna bai shaka ruwa ba, ba da an shara'a fil wajhi, bayan ya shiga cikin huska ya fara wankin huska, sai ya tuna bai kurkure baki ko bai shaka ruwa ba, to yanzu fala yarji'u ilaihi ma, bai dawowa zuwa gare su, kurkuren bakin nan ko shaka ruwa, hatta yutimma wudu'ahu, sai ya cika arwalla shi, ya ci arwalla shi kawai, sai ya gama arwalla sannan ya zo ya shaƙa ruwa, in shaƙa ruwa ne ya bari, in kurkuren baki ne ya bari, sannan ya kurkure baki bayan ya gama arwallar shi, saboda ba farilla ba ce. Amma inda farilla ce ya tuna kahin ya gama arwalla, to sai ya koma ya aikata ta da abin da abba ya gare ta, ya sake wanke abin da ya wanke kahin ita, kamar yadda muka karanto can sama. Tambaya ta gaba: kam adadu fara'idul wudu? Shin farilla arwalla adadin su nawa ne? To wannan yayi wato a kuskure, saboda mun karanci farillan arwalla can sama, nan sai ya ce kuma kam adadu fara'il wudu'i. To nan ba farillai ba ne, kuskure ne ya yi. A yadda abin yake, kam adadu fada'il wudu'i, mustahabban alwalla nawa ne? Mustahabbai ne nan, amma wajen rubuta ya rubuta fara'idul wudu'i. To wannan kuskure ne na matsaba'i. Kai ka lura yadda za a karanta shi: kam adadu fada'ilil wudu'i, adadin, wato adadin mustahabban arwalla nawa ne? Amsa ita ce, sai ya sake rubuta fara'iduhu sab'un, ba fara'iduhu ba ne, wato fada'iluhu ne, fada'iluhu, mustahabban shi sab'un, bakwai ne. Kuskure ne cewa fara'idu, don mun karanta farillai can sama, nan fada'ilu ne. Alal mashhuri, akan magana mashhuriya. Na wato mustahabbi na farko shine at-tasmiyatu, cewa bismillah lokacin da za ka yi arwalla, ka ci ka fara da bismillah, wato mustahabi ne ga Malikiya. Wata mazhaba ko wajibi ne in za ka arwalla ka ce bismillah. Suna cewa bismillah ma wajibul wudu, haka suke ce ma basmala, cewa bismillah, at-tasmiyatu wajibul wudu. Nan ko mustahabi ga Malikiya. Mustahabi na biyu shine as-siwaku, asawaki. Mun yi bayanin shi yadda za ka yi shi can baya. Ka sa ice ka goge haƙuranka, ka goge, ka goge, ka hidda musu dauda. To yanzu in ka zo arwalla, in ka kawo wajen kurkuren baki, ruwa ɗaya za ka kumsa ka shiga ka wace, ba sai ka sa yatsan ka cikin baki ba, in dai har ka goge da itace. Sai in babu icce ne, to sai yanzu ka sa yatsan ka ka goge. Can wani wuri an ambace cewa wa in lam yajid udan, in bai samu icce ba, istaka bi asbu'ihi, yayi asawaki nan da yatsan shi. Kenan sai in baka samu icce ba ne za ka yi asawaki da yatsa. Mustahabi na gaba, azzaidu ala gasalati ula, ƙari bisa ga wankin farko. Ka wanke huskar ka wanki na farko, ka ji tsawon huska, macarar gashi goshi, zakkuwa faɗin haɓa, zakkuwa ƙarshen haɓa, tsawonta kenan, faɗinta kunnen dama zuwa kunnen hauni. Tun wankin farko ka wanke duk wurin ga ko ina ya samu ruwa. To wanki na biyu da na uku mustahabbi ne, wato filwashi a cikin huska, wal yadaini, da hannuwa. Bayan kayi wanki na farko, to na biyu da na uku mustahabi ne, inda wankin farkon nan ya game ko ina, ka kada farilla. Mustahabi na gaba, wal buda'atu bi muqaddamir ra'si. In zaka wankin huska, farawa daga goshi, fara wankin huska daga goshi mustahabi ne. Amma in zaka farawa, ka fara da wajen kunnen ka na dama, ka wanka wankin kai kai ko ina, shikenan ta yayi. Amma fara wankin huska daga goshi mustahabi ne. Mustahabi na gaba, wa tartibu sunani, jeranta sunnoni mustahabi ne. Ka san sunnoni, jeranta su daga wannan sai wannan mustahabi ne.
A mustahabi na gaba, qillatul ma'i ala al-udwi, wato ƙarancin ruwa bisa gaba. Kai kayi arwalla da ruwa kaɗan su ishe ka arwalla, mustahabbi ne. In kai arwalla da ruwa mai yawa ka wace ruwa, arwallarka ta yi, sai dai ka yi israfi, ka yi ɓannan ruwa wanda bai kamata ba, amma arwallarka ba a ca ba ta yi ba. Mustahabi na gaba, taqdimul yumna ala al-yusra, gabatar da wanke dama in hannu ne, sannan a wanke hauni. In ƙafafu ne ma haka, sai ka wanke kafar dama sannan ka wanke kafar hauni, wannan mustahabbi ne. Kenan in mutum ya yi arwalla ya gama, ya zo wajen wanke ƙafafu, sai ya fara wanke kafar hauni sannan ya wanke kafar dama, baka da daman ka ce arwallar shi bata yi ba, sai dai ka karantar da shi cewa dama ake rigan wankewa sannan a wanke hauni, amma arwallar shi ta yi, saboda abin da ya bari bai wuce sunna ba ko mustahabi. Sunna ko mustahabi ba su bata aiki. Na'am. Ta sai tambaya ta gaba, ya ce hal yajibu takhalilu asabi al-yadaini, shin wajibi ne ya tsatsehe yatsuwan shi na hannuwa wajen arwalla? Kenan ya sa yatsan shi na dama ya goge tsakanin farutan shi na hauni, ko ya sa hannun hauni ya goge farutan shi na dama tsakanin su. Yin haka nan shin wajibi ne? Amsa ita ce wajibu takhalilu asabi'il yadaini, wajibi ne ya tsatsehe yatsun hannuwa a fil wudu'i, cikin arwalla. Wajibi ne ya tsehe yatsun hannuwa cikin arwalla. Alhafifa in au hal yajibu takhalilul lihiya? Wa yajibu takhalilu asabi'il yadaini, wajibi ne ya tsaye yatsun shi na hannuwa, amma wa yustahabbu fi asabi'ir rijlaini, wajen yatsu na kafahu su mustahabbi ne tsaye su. To a nan sai mu ce da yatsun hannuwa da na kafahu duka tsaitsaye su sunna ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai arwala ka tabbata yatsun ka kasa wani yatsa tsakanin su, ko na hauni ne ko na hannuwa ne ko na kawahu, ka tsaitsaye, sunna ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan yayi, haka nan ya kamata ka yi. Tambaya ta gaba, hal yajibu takhalilul lihiya, shin ko yana zama wajibi mutum ya tsatsehe gemin shi fil wudu, a cikin arwalla, wal gusli, ko wanka? Ka wajibi ne ka murza ka tabbata ruwa sun kai ga fatar jikinka, ga gemen ko wajen arwalla ko wanka? Wannan tambaya ce. Amsa ita ce wa yajibu takhalilul lihiya, wajibi ne ya tsatsehe gemun shi al khafifa, in mai sauƙi ce, fil wudu'i, cikin arwalla. Wato gashin gemen da ya zan akwai geme amma ana iya ganin fatar jiki ƙarƙashin gemen, bata ruhe shi ba, to wannan tsatsehe shi ka murza sanyin ruwa kai ga fatar jikin, wannan wajibi ne. Dunal kasifa, amma banda mai kauri. In ya zan gemen ka mai kauri ne ya cika sosai, to wajen arwala kawai ka wanke shi da sama. Cewa ka murza sai ruwa sun kai can ga fata wajen arwala, wannan ba wajibi ba ne wajen arwala. Amma wajibu takhaliluha fil gusuli, in wanka ne wajibi ne ka tsatsehe geme ka murza ka tabbata sanyin ruwa ya kai ga fatarka, komi kabrin gemen inda ya wankan janaba ne, walau kana kasifa, ko da gemen mai kabri ne. To wannan kenan. Sai fa'ida, ya ce anniyatu hiya alqasdu fil qalbi, niyya fa ita ce nuhi ga zuciya, shine niyya. Mun yi bayanin shi dan farko, anniyatu mahallu alqalbu, alqasdu fil qalbi, nuhi ga zuciya, kudurin zuci shine niyya, ba sai ka ce nawaitu kaza ba. To sannan kuma abu na gaba, fi gasar wajhi, wajen wanke huska, ya qatasiru asla'u, mai sanko ya taƙaita, ala mawdu'i sha'ar al-mutadi, akan wurin gashi na al'ada. Inda an kasan nan ne gashi ke tsaya ga al'ada, nan zai tsaya ga wankin shi, ba sai ya bi sankon yayi ta wanki har tsakan kai ba. Kama yastamirul agammu, kamar yadda yake shi ko mai gashi, mai gashin goshi, don akwai wanda goshin ke shige yin gashi, to shi kuma ya ci gaba da wanki ilaihi har zuwa iyakan inda an kasan nan ne goshi, kenan ya shiga cikin gashin da wanki har zuwa wurin goshi na al'ada. Wanda yake a ganmu shine mai gashin goshi, aslau ko shine mai sanko. Shi mai sanko ya tsaya wurin goshi na al'ada, shi ma wanda goshin shi ya yi gashi ya wanka ya shiga cikin gashin har zuwa wurin goshi na al'ada. Na'am. A wa fi gasar yadaini, wajen wanke hannuwa ko yudkhilul mirfaqaini, ya wanke ma'al mirfaqaini, mun yi bayani baya, ya wanke tare da gwiwoyin hannuwa din.
Shi yahi hutawa ga zuciya ga ɗauke farilla. Wa fi masir rashi, wajen shafan kai ko, yamsahu jami'ahu, ya shahi dukkan kanshi. Can baya na yi bayani cewa ko da ya sa hannuwa biyu ya shafa ta yi baya, amma ko da hannu guda ya sa ya murza, wa kaifa ma masa ajza'ahu. Wa ma'anar fauri, abin da yake nuhi da gaugawa, an yi wali ya gasar al'adai, ya jeranta wanke gaɓɓai bai gairi tarahin, ba tare da jinkiri ba, wato tashifu min huludu, ba tare da jinkirin da gaban wasu gabbai za su bushe ba kafin ya wanke wasu. Nan za mu dakata. Allah ya sa wannan karatu ya amfane mu, ya amfane su suka saurare shi, ya sa albarka cikin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.